Barka da zuwa Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. To, a yau ma muna ɗauke da wata tambaya inda bawan Allah yake cewa, na tashi da safe na ga maniyyi a jikina alhalin ina azumi. Assalamu alaikum malam, barka da wannan lokaci. Allah ya ƙara ilimi mai amfani malam. Tambaya nake da shi don Allah, yau bayan sallar asuba na kwanta sai ne mafarki. Wani ya harbe ni a gabana, sai na kama shi da kokawa ina ƙoƙarin na rama. Malam, bayan na tashi daga bacci sai na fahimci maniyyi ya fito min. Abin ya saka ni a duhu, don Allah malam abin bayani me matsayin azumi na. Na gode, Allah ya ƙara ilimi mai amfani. Malam ya bashi amsa da cewa, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To dan uwa, babu abin da ya samu azuminka, abin da za ka yi shine kawai ka yi wanka. Sannan ko da mutum ya farka daga barci kuma ya ga alamun ya yi mafarki alhalin bai iya tuna abin da ya faru da shi a mafarkin ba, to wannan ma wajibi ne ya yi wanka. Amma idan mutum ya san ya yi mafarki kuma ya ji daɗi a cikin mafarkin, amma da ya tashi bai ga komai a jikinsa ba, to wannan babu wanka a kansa. Domin a dalilin mafarki bayyanar maniyyi ne kawai yake wajabta wanka. Allah ya sa mu dace, amin. To kada dai ku manta da danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.